Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan sandan Najeriya sun yi nasarar cafke wanda ya haɗa hoton jarumi Adam A. Zango da wata suna sambatar juna. 'Yan sanda sun yi nasarar cafke wani matashi wanda ya haɗa hoton jarumi Adam A. Zango da wata matashiyar budurwa suna sambatar juna. Ga bidiyon yadda aka kama.
Barka da zuwa tashar Viral Kannywood. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
An gwangwaje jarumar masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood wato B Safina da kyautar tsaleliyar mota ta kusan kimanin Naira miliyan 50. Jigo a jam'iyyar NNPP na jihar Maiduguri ya maka gwamnan jihar Maiduguri a kotu wato Babagana Zulum. Babban jigo a jam'iyyar adawa ta NNPP a jihar Borno da ke Najeriya wato Atom Magira ya shigar da ƙara kotu domin ƙalubalantar matakin gwamnatin Babagana Umara Zulum na rusa masa wani katafaren gini da ya gina a tsakiyar birnin Maiduguri. Duk da cewa hukumomi a jihar sun ce ginin ya saɓa ƙa'idar da aka shimfiɗa masa, amma Atom Magira ya musanta hakan. To fa, ana wata ga wata, ashe alluran ƙara girman mama da mazaunai aka yi wa jaruma Hadiza Aliyu Gabon, in ji jarumar Kannywood wato Momi Jigawa. Tamkar dai yadda jaruma Maryam Yahaya ta koma a shekarun baya a lokacin da ta yi wani mummunan rashin lafiya. Kwatankwacin irin haka ne jaruma Hadiza Aliyu Gabon take ƙoƙarin komawa a yanayin hoton ta ta sake-saki a 'yan kwanakin nan na wanda duk za ku ga ta rame ta kuma zube ta kwaranye a bisa saɓanin yadda aka santa a baya da ƙibanta da cikanta da kumari. An tono wata rigar mama wanda ake kyautata zaton cewa ta Samudawa ce saboda girmanta. Masu aikin titi ko mu ce masu gyaran hanya sun haƙo wata rigar mama mai girman gaske wacce ake kyautata zaton cewa ta Samudawa ce a ƙasar China. Wata sabuwa, ana hasashen wasu ma'aikatan titi a ƙasar Sin sun haƙo wata babbar rigar mama wanda ake kyautata zaton cewa ta Samudawa ce saboda tsabar girmanta, kamar dai yadda kuke gani yana wakana a cikin wannan bidiyo. Shin masu kallo, kuna ganin wannan rigar mama ta yi kama da irin ta Samudawa? Wata sabuwa, rikici ya sake ɓarkewa tsakanin tsohuwar jarumar masana'antar fina-finan Hausa wato Rashida Mai Sa'a da kuma jaruma Sadiya Haruna wacce aka fi sani da Sayyada Sadiya Haruna, tsohuwar mata a gurin Alamin G-Fresh, fitaccen ɗan TikTok ɗin nan. Inda tsohuwar jarumar masana'antar Rashida Mai Sa'a ta ce, "Basmati rice ake ci a gidana. Na ciyar da Sayyada Sadiya Haruna bila adadin. A rana ɗaya ina samun abin da ta mallaka. Hatta gidanta da ta mallaka akwai kyautar naira miliyan 5 da na yi mata wanda da shi ne ta cika ta siya wannan gidan. Bila adadin na sha taimakawa Sayyada Sadiya Haruna, amma ba na yi mata ba ne don in yi mata gori, sai don kawai lokaci ne da ya dace in faɗa duniya ta sani don na ga tamkar ba ta san halacci ba." Tarƙashi, rigima ya sake kaurewa tsakanin Sadiya Haruna da Rashida Mai Sa'a. Kawo yanzu dai Sayyada Sadiya Haruna ba ta ce ƙala ba dangane da al'amarin, amma an ga ta yi wani story a shafinta na Instagram inda take cewa, "Small yansh dey shake again." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan sandan Najeriya sun yi nasarar cafke wanda ya haɗa hoton jarumi Adam A. Zango da wata suna sambatar juna. 'Yan sanda sun yi nasarar cafke wani matashi wanda ya haɗa hoton jarumi Adam A. Zango da wata matashiyar budurwa suna sambatar juna. Ga bidiyon yadda aka kama.
Barka da zuwa tashar Viral Kannywood. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
An gwangwaje jarumar masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood wato B Safina da kyautar tsaleliyar mota ta kusan kimanin Naira miliyan 50. Jigo a jam'iyyar NNPP na jihar Maiduguri ya maka gwamnan jihar Maiduguri a kotu wato Babagana Zulum. Babban jigo a jam'iyyar adawa ta NNPP a jihar Borno da ke Najeriya wato Atom Magira ya shigar da ƙara kotu domin ƙalubalantar matakin gwamnatin Babagana Umara Zulum na rusa masa wani katafaren gini da ya gina a tsakiyar birnin Maiduguri. Duk da cewa hukumomi a jihar sun ce ginin ya saɓa ƙa'idar da aka shimfiɗa masa, amma Atom Magira ya musanta hakan. To fa, ana wata ga wata. Ashe alluran ƙara girman mama da mazaunai aka yi wa jaruma Hadiza Aliyu Gabon, in ji jarumar Kannywood wato Momi Jigawa. Tamkar dai yadda jaruma Maryam Yahaya ta koma a shekarun baya a lokacin da ta yi wani mummunan rashin lafiya. Kwatankwacin irin haka ne jaruma Hadiza Aliyu Gabon take ƙoƙarin komawa a yanayin hoton ta ta sake-saki a 'yan kwanakin nan na wanda duk za ku ga ta rame ta kuma zube ta kwaranye a bisa saɓanin yadda aka santa a baya da ƙibanta da cikanta da kumari. An tono wata rigar mama wanda ake kyautata zaton cewa ta Samudawa ce saboda girmanta. Masu aikin titi ko mu ce masu gyaran hanya sun haƙo wata rigar mama mai girman gaske wacce ake kyautata zaton cewa ta Samudawa ce a ƙasar China. Wata sabuwa, ana hasashen wasu ma'aikatan titi a ƙasar Sin sun haƙo wata babbar rigar mama wanda ake kyautata zaton cewa ta Samudawa ce saboda tsabar girmanta, kamar dai yadda kuke gani yana wakana a cikin wannan bidiyo. Shin masu kallo, kuna ganin wannan rigar mama ta yi kama da irin ta Samudawa? Wata sabuwa, rikici ya sake ɓarkewa tsakanin tsohuwar jarumar masana'antar fina-finan Hausa wato Rashida Mai Sa'a da kuma jaruma Sadiya Haruna wacce aka fi sani da Sayyada Sadiya Haruna, tsohuwar mata a gurin Alamin G-Fresh, fitaccen ɗan TikTok ɗin nan. Inda tsohuwar jarumar masana'antar Rashida Mai Sa'a ta ce, "Basmati rice ake ci a gidana. Na ciyar da Sayyada Sadiya Haruna bila adadin. A rana ɗaya ina samun abin da ta mallaka. Hatta gidanta da ta mallaka akwai kyautar naira miliyan 5 da na yi mata wanda da shi ne ta cika ta siya wannan gidan. Bila adadin na sha taimakawa Sayyada Sadiya Haruna, amma ba na yi mata ba ne don in yi mata gori, sai don kawai lokaci ne da ya dace in faɗa duniya ta sani don na ga tamkar ba ta san halacci ba." Turƙashi, rigima ya sake kaurewa tsakanin Sadiya Haruna da Rashida Mai Sa'a. Kawo yanzu dai Sayyada Sadiya Haruna ba ta ce ƙala ba dangane da al'amarin, amma an ga ta yi wani story a shafinta na Instagram inda take cewa, "Small yansh dey shake again."